Sai kuma tambayar da muka samu daga shafinmu na Facebook. Abbas Ibrahim ya ce, me yasa hukumomi suke kulle mutane amma suka buɗe su yanzu ba tare da samun maganin cutar ba? Ai da tun farko sun ƙyale kowa ya yi ta walwalarsa saboda kullewar bai amfanar da komi ba. To, mataimakin gwamna Bala Tela, me zaka ce wa Abbas?
To, Malam Abbas, wannan kullewa da aka yi yana da amfani sosai saboda ni kaina na ga amfaninsa. Lokacin da muka samu rahoto a nan Bauchi cewa a ƙananan hukumomi guda uku namu na Bauchi, da ƙaramar hukumar Katagum da Zaki da Gamawa, sorry, da Zaki da Giyaɗe, wannan annoba ta yi yawa a gurin. To sai mai girma gwamna ya sa dokar kullewa na kwana 14. Ana bin kan mutanen da ake ganin suna da wannan ciwo a gwada su, idan suna da shi ko waɗanda aka suna da alamar wannan ciwo, ya fi sauƙi ana kulle ka je ka gwada su, ka ɗauko su ka kawo su asibiti, ka zo ka ba su magani. Za ka samu mota kullum sun ta mota wadda take tashi a bas bas, ba za ka rasa guda 50 wanda za su je Kano su dawo ba. To da aka wannan kullewar kaga babu lokacin kuma Kano ma abin ya riga ya yi tsamari. Saboda haka da aka kulle ɗin kaga an tare wannan zuwa ɗin da ake yi a je a dawo ɗin kenan. Saboda haka kulle wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin hauhawar wannan cuta, saboda an rage hulɗa da jama'a, waɗanda suke da shi za a ɗauko su a ba su magani, mutane suna zaune a guri ɗaya, babu tsangwama, ba wani abu.
To mataimakin gwamna, akwai waɗanda suke cewa yadda ake ba da umarnin cewa a zauna a gida ɗin nan, amma kuma daga baya a ce mutane su riƙa zuwa kasuwanni ko su ɗaya a mako, ko duk da haka dai kamar an yi ba a yi ba.
To, a'a, ba haka ba ne. Idan aka ce idan da muka kulle, kamar mu gwamnan hukumomi guda uku da muka kulle, ba wanda ya je kasuwa, duk mun kawo musu abinci palliative kenan. Kowane guri mun kowane local government, yawancin gidaje mun bi rumfunan rumfunan zaɓe, kowa aka samu abincin da aka bashi.